Ya taimake mu, ya rayar da mu akan addini da sunna da tauhidi da aƙida, ya kuma kashe mu akan ta, kuma ya tada mu a cikin Jannatul Firdausi tare da manzon Allah. Tsira da amincin Allah da alherinsa su tabbata ga fiyayyen halitta wanda Allah ya turo shi cikin wannan dandazon jama'a na da da suka rasu tun daga zamaninsu har zuwa yanzu, don ya zamanto haske ga wannan al'umma, ya kuma ɗora su akan layin da zai tserar da su duniya da lahira. Allah ka haɗa mu da wannan manzo naka a Jannatul Firdausi ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara masa mutunci duniya da lahira. Alherin Allah ya kai wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka dafa mishi, suka taya mishi, har Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da aikinsu, kuma ya ce ya yarda da su karan kansu, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sun yarda da Allah, don haka shi ma Allah sai ya yarda da su. Allah ka ƙara waɗannan mutane yarda, ka ƙara musu daraja duniya da lahira, ka take ka kuma murkushe duk mutumin da ke so sai ya zubar da mutuncinsu da darajarsu ya Allah. Haka wannan tsira da aminci da alheri su zarce har kan tabi'ai da tabi'ut tabi'i da wanda suka biyo bayansu da kyautata addini da rayuwa da karantarwa da nusar da mutane zuwa ga tauhidi da aƙida da sunna har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ya ku yan uwa masu albarka, sati kusan 4 da suka wuce mun fara khutba wanda muka yi mata take da da'uha fa innaha muntina. Ku watsar da ɗabi'ar ƙabilanci da jahiliyar farko da addini ya murkushe ta, kuke neman taso da ita, ku watsar da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ɗabi'a ce mai ɗoyi a cikin al'umma, ɗabi'a ce mai ƙarni, mai wari, ba ta da daɗin ambatonta kansa bai da daɗi, balantana aiwatar da ita, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun yi khutubobi har guda uku, muna shirin zami ta huɗu, sai wani abun faruwa ya faru, wani abun afkuwa ya afku, wanda wannan yasa dole muka tsaye da khutubar, muka ce sai mun yi magana akan wannan qadiyya kafin mu wuce. Wannan qadiyya ita ce rasuwar Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da shi da Annabi a Jannatul Firdausi. Allah ya yafe wa Janar Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mishi, domin musulmi ne. Iya abin da muka sani kenan, na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahadan. Musulmi ne, don haka muna nan akan tafarkin mu na manzan Allah cewa duk mutumin da ya rasu musulmi mu nema masa gafara Allah. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. Sannan muka tattauna qadiyyar da wasu suka taso da ita na cewa ba za su yafe masa ba, kuma malamai da yawa suka yi magana kan wannan qadiyya cewa cewarsu ba za su yafe masa ba bai hanawa Allah ya yafe mishi. Kuma akan wannan fahimtar muke, kuma har mu mutu ba za mu bar wannan fahimtar ba. Cewarsu ba za su yafe masa ba ba zai hana Allah ya yafe masa ba, sai dai idan Allah bai ga dama ba. Wannan mashi'a ce ta Ubangiji, yadda ya yafe wasu da yawa da suka ci haƙoƙin wasu ko suka take alfarmar wasu. Allah bai yi shawara da wanda aka take wa haƙƙin ko alfarmar ba, kuma ya ce ya yafe waɗancan mutane. To wannan yana iya faruwa akan Janar Muhammadu Buhari. Wannan ita ce aƙidar mu, kuma ita ce fahimtar mu. Ko ba mu ki cewa kai ma ka je ka tafi akan fahimtar ka ba. Ba abin zagin juna da aibanta juna a cikin wannan qadiyyar. Mu dai mun sani duk mutumin da ya mutu da cikakken tauhidi wallahi zai shiga aljanna. Shi yasa ma wani hadisi na ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Abi Dharr, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya mutu da kalmar la ilaha illallah ya kuma mutu da tauhidi da aqida zai shiga aljanna ko da yayi zina yayi sata. Abu Zarri shi ma sai bai ji daɗin wannan maganar ba, domin ai sata haƙƙin wani ne, ko ba haka ba ne? Ya ce wa manzan Allah, kace ko yayi zina ko yayi sata? Annabi ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Kace ko yayi zina ko yayi sata? Annabi ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Ya sake maimaita, Annabi ya maimaita mar na uku. Kai daga ƙarshe ma ya ce ala ragami anfi Abi Dharrin, ko Abu Zarri baya so sai wannan mutumin ya shiga aljanna. Ko da aka baka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, ganganci ne mutane suke yi, suna so sai sun shiga tsakanin bawa da Allah. Wani mutum da shi da abokinsa, jama'a karanta Ibnu Kathir tafsirin cikin Suratul Baqara, ba zan iya tuna wata aya ba, amma can ƙarshe ƙarshen Suratul Baqara al-Imam Ibnu Kathir ya kawo hadisin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wasu mutane abokai ne guda biyu, ɗayan ba shi da aiki in ba saban Allah ba, ya doke wancan, ya mangara wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ci amana, ya ci waye din wancan, ya yi zina can, ya yi luwaɗi can, duk abin da ka sani na banza ya aikata.
Daga baya sai dawo ya ce ya tuba, yana neman Allah ya yafe mishi. Kawai wannan abokin nasa ya ce, kai ne zaka je gurin Allah ya yafe ma? Wallahi Allah ba zai yafe maka ba. Yana faɗin wannan sai ga magana daga saman bakwai. Allah ya ce, waye ne na je yana ƙoƙarin shiga tsakanina da bawana? Kai kake cewa ba zan yafe mar ba? Ya ce, to kai ɗin da kace ba zan yafe mar ba, tafi wutar jahannama, shi kuma na yafe masa ya tafi aljanna. Ka bar bawa da ubangijinsa kawai, ka bar bawa da Allahnsa kawai. So duk wannan hadisan mutane sun manta da su, sun zo suna cewa wai Allah ba zai kai, ka ce su ne masu yin hisabi a lahira. Mu ba mu ɗaure gindin a ci gaba da cutar mutane ba. Kai daga ji na ka san ba na cikin masu ɗaure gindin a cuci mutane wallahi, sai dan ba za ka mun adalci ba. Ko mu ɗaure gindin shugabanni su ci gaba da yin taɓar gazar da suka ga dama ba. Kai daga jin maganganu na ka san cewa ba na goyon bayan irin waɗannan shugabannin. To amma kuma duk abin da aka ce Allah ne yake da iko a kansa, to ban kutsa wannan abu. To kai ma da zaka zama haka da ka zauna lafiya. Saboda haka muna nan akan bakanmu na cewa haramun ne kai cuta, haramun ne kai zalunci. In kai Allah zai ƙona ka, in kai Allah zai ma azaba cikin mashi'arsa, kuma zai iya yafe ma. Amma ganganci ne mutum ya yi la'akari da cewa Allah zai iya yafe masa kuma sannan ya ci gaba da cutar mutane. Ganganci ne, raina Allah ne, raina Allah ne. Har Allah Maɗaukakin sarki yana jan kunnenmu yana cewa, afa aminu makarallahi, yanzu kun amince da makircin Allah, kun amince da kamungar Allah, kun amince da ɗaukar matakin Allah? Sai ce fala ya'manu makarallahi illa alqaumul fasiquna. Babu wanda yake yarda da kamun Allah ya ce koma meye ne, ai ba wata matsala, ya ci gaba da aiki, in ba fasikan mutanen banza ba a cikin al'umma, in ji Allah. Afa aminu makarallah, kun yarda da Allah ya mayar muku da martanin abin da kuke aikatawa? So mutane su fahimci maganganu ne guda biyu ana so a haɗa su su koma guda ɗaya. Maganganu ne guda biyu. So mun tattauna wannan qadiyya, ba buƙatar mu tsawaita a kanta, yasa muka ce mun gama da wannan qadiyya, kuma daga yanzu nan mun rufe magana a kanta, domin mu ba irin wasu masu da'awa ba ne wanda idan suka ɗauki magana har sai ka ji ka tsani maganar ma kullum sai sun yi ta. To mu ba haka muke ba. In muka faɗi magana ɗaya, biyu, uku, mun gama buge ta kenan, sai kuma mu ɗauki matsalar gaba. Ai ba ita kaɗai ba ce matsalar da take gaban mu. Matsaloli nawa suke gaban al'ummar musulmi a wannan zamanin da za mu riƙe ƙwaya ɗaya kawai mu ta tattauna ta? Ya rage naka ka yarda da mu ko kar ka yarda da mu, wannan ya rage naka. Ya rage naka ka fahimce mu ko kar ka fahimce mu. Da wannan dama addini ba a ce dole kowa sai ya fahimta ba. Akwai wanda duk yanda zaka yi wa'azi sai ya shiga wutar jahannama, ba yadda ka iya, ba yadda zaka yi da shi. To ya za mu yi da kai? Ka ce baka yadda ba, ka zage mu, kai a shari'a, oho, ka je kai ta yi. Mu dai iya fahimtar mu kenan kuma mun faɗa. Allah ya shirye mu, ya dacar da mu, ya sa aljanna ta zama komar mu. Mun ɗauko ƙadiyya game da ƙabilanci jama'a, mun kawo hadisai da ayoyi wanda suka yi magana akan hani dangane da ƙabilanci. Gaba ta uku muka tsaya, yau za mu tashi gaba ta huɗu. Malamai suka ce ita ƙabilanci tana iya jefa mutum cikin zalunci da hana haƙoƙin bayan Allah da kuma lalata kayan mutane da wulaƙanta su da kuma mayar da taimako zuwa ga waɗanda suke maɓarnata, ya dinga taimakon maɓarnata, ya ƙi taimakon inda Allah yake so da inda addini yake so. Ga Iblis nan kun sani ya ce ba zai yi wa annaba Adamu sujjada ba. Dalilin kaɗai da ya sa Iblis ya faɗi wannan maganar, Allah ya haka yato mana wannan magana ainihin wato a cikin Suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah Iblis ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi. To ku ɗauki wannan, daga lokacin da ɗan adam ya fara tunanin ya fi ɗan uwanshi, to ya ɗauko wata ƙa'ida ko wata sharaɗi daga cikin sharuɗin da zai sa ya fara fifita yare da ɓangaranci da inda yake rayuwa da jama'arsa sama da wasu jama'ar daban. Karka yadda ka ɗabi'antu da ɗabi'ar ana, ni ne kaza, ni ne kaza. Wannan ita ta kai Iblisa ta baro shi. Ya ƙi bin umarnin Allah saboda yana ganin ya fi annaba Adam. Me dalilinsa? Saboda ya ce annaba Adam an yi shi ne da turɓaya, shi kuma an yi shi ne da wuta. Dan me yasa zai mar sujjada? Kaga girman kai rawanin tsiya wanda ke hana hanyar arziki. Da ba dan Iblis ya yi wannan girman kan ya fifita kansa akan Adamu ba, da yanzu yana daga cikin manya-manyan magabata waɗanda suka gabace mu da alheri.
Yadda ake ambatan annabawa da manzanni akan halaye masu kyau, shi ma da yanzu ana ambatan shi. To amma wannan ɗabi'ar ta kai shi ta baro shi. Haka ɗabi'ar cewa na mallaki kaza ita ta kai Ƙaruna ta baro shi. Waɗannan ɗabi'u guda biyu ka guje su a matsayinka na musulmi. Ƙaruna abin da ya ce, wannan dukiyar tun kafin a yi tale-tale dama na san zan same ta, ƙarfina ne ya bani, dabarata da hikimata da iya nema na ita ta sa na tara dukiyar, don haka wannan abin ya kai shi ya baro shi. Allah ya masa gori ya ce masa ba haka ba ne, yadda kai kake tsammani ba haka ba ne. Mutanen Ƙaruna ba wa'azin da ba su yi mishi ba akan cewa ya ji tsoron Allah, ya nemi gidan lahira da dukiyar da ya bashi, kar ya dinga alfahari da abin da Allah ya bashi. Amma ina, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya ci ado, ya ci kwalliya, ya shiga manya-manyan ababen hawa, ya shigo gari yana wa al'ummarsa takama da jiji da isa. Daga lokacin da wannan ɗabi'u guda biyu suka kamma bawa, to ya kama hanyar halaka. To ɗabi'ar ƙabilanci tana daga ciki. Farko farkon nuna ɓangaranci da ƙabilanci kenan jama'a. Su Ƙaruna da su Iblis su suka ɗauko wannan dakon, suka zo suka jibge a tsakiyar al'umma, kuma al'umma ta runguma, yanzu yana nema ya halaka ta. To haka jiji da mulki shi ya kai Fir'auna ya baro shi. Farkon Fir'auna fa bai fa allantar da kansa ba, kawai mulki ne. Bai allantar da kansa ba a karan farko, yana jin kawai ya fi kowa ne, yana cewa alaysa li mulku Misra, ni kan ba ni ne mai mulkin Misra ba, fa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan bohula da waɗannan rafukan ruwa da waɗannan gurare da muka tattala don samarwa da mutane ruwan sha, ni kan ba ni ne musu ba. Afala tubsiruna, ya shin ba kwa gani ne? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubi, ni na fi muku alheri ko wannan wulakantaccen, yana nufin Annabi Musa. Ni na muku alkhairi ko wannan wulakantaccen wanda ko magana baya iya yi a fahimce shi. To wannan abun shi ya kai Fir'auna ya baro shi daga ƙarshe da awar allantaka. Farkon da'awarsa ta allantaka cewa ya yadda akwai Allahn Annabi Musa, amma shi ma Allah ne. Da giyar mulki ta ɗirki Fir'auna ya sha ta kai mar karo, sai ya ce kai ma alimtu lakum min ilahin ghairi, la ilaha illa Fir'auna. Ya dawo ya gina wa kansa kalmar shahada, ya ce ba wani Allah abin bautawa sai Fir'auna. A karan farko bai ce shi Allah ba ne, sai alfahari da mulki. A karo na biyu da abin yayi zafi sai ya ce la yadda akwai Allah amma shine na biyu. A karo na uku da mulkin ya ƙara shansa, ya ƙara rarakarsa, sai ya ce Allah ma babu shi, shine Allah ƙwaya ɗaya tilo abin bautawa. Da haka ƴan uwa mai hankali, wannan duniyar in ka biye mata, billahi lazi sai ta kai ka ta baro ka. Ya sa maki mulkin nan ka duba haga yadda mutum zai fito ya ta maganganu mana, ya ta gadara, ya ta nuna isa, ya ta nuna ba wanda ya fi ƙarfinsa, ba wanda ya isa ya taka shi. Ya manta da wanda ke saman bakwai zai iya taka shi rana ɗaya, na rantse da Allah ya gama da lamarin shi. Da haka ka yi hankali, Allah ba mu ikon kiyayewa. Da haka yake cewa a takan sa mutum ya yi abin nan, gahina ya faɗa ana khairun minhu wa khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. A wani guri ya ce a asjudu liman khalaqata tina, yanzu kana cewa Allah ne sujjada ga wanda ka halitta da turbaya da ƙasa da laka. Suratul Isra'i aya ta 61. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin Sahihul Bukhari daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. So Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce arba'un fi ummati la min amril jahiliya, akwai wasu ɗabi'u guda biyu a cikin al'ummata suna daga cikin al'amuran jahiliya, la yatrukuna hunna har abadan abidina, ba za su daina su ba. Kawai sai dai ku yi ta wa'azi, ku yi ta faɗakarwa, akwai amma akwai mutanen da sun riga sun sa wannan abun a zuciyarsu, wallahi sai ya kai su wuta, in ji Annabi Muhammadu, ba za su daina ba. Amma dai ku yi wa'azi, fa zakir inna fa'ati dhikra, sai ce sayazakaru man yakhsha. Ka tunatar, idan tunatarwarka Allah ya sa ta amfanar da wanda kake wa, to wanda yake jin tsoron Allah zai bar abin da aka saka, abin nan aka abin nan ɗinsa. Amma idan yaki, shikenan. Sannan ba a tura ka sai ka tilasta mutane sun bi abin da kace ba. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu, in ji manzon Allah, ya ce ba za su bar su ba, mutane ba za su bar su ba har duniya ta naɗi, ila qiyamis sa'a, haka manzon Allah ya faɗa.
Yace na farko daga cikin waɗannan abubuwan shine alfakhru fil ahsabi, alfahari da dangi. Ka dinga alfahari da cewa kai dan suwana ne, kai dan suwana ne, ku ne yan kabilar kaza, duk kabilar Gombe State ba kabilar da tafi ku yan boko. Ka dinga alfahari da wannan. Yau aikin banza, ina ma cewa kai duk kabilun garin nan ba wanda suka kai ku haddan karatun Qur'ani, ina ma wannan ne. Amma dan ka ce ku yan boko ne, idan kuka yi wasa ba sai ku zama boko ko a wutar jahannama ba. Wallahi sai ku zama boko. Dan kana da boko baka da addini baka da aqida, ba aikin banza ba ne. Wallahi duk ilimin mutum idan Allah bai bashi ilimin addini ba, jahili sunan shi. Ka san da wannan, wallahi tallahi huwa jahilun. Dan haka kar kai alfahari da wannan. Kadai ka yi ƙoƙari damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita ka taimaki addinin Allah, kuma kar ka fifita wannan abun akan addinin Allah, shikenan ka tsira. Amma wallahi in kana jin cewa wai kai mai ilimi ne, har ma yanzu wasu yan bokon suna ganin ai malamai ba su da capacity, malamai ba su san me suke ba. Me dalili? Saboda ana ganin su ba yan boko ba ne. Don haka wannan rashin bokon nasu ya sa duk ilimin da Allah ya ba su ba a ganin sa a matsayin abu mai daraja. Kuma jahilan yan boko, ka je ka samu, kai in jahilin dan boko ne, ka je ka samu malamin dan boko. Me nake nufi da malamin dan boko? Shine dan bokon da ya hada fuka-fukai guda biyu, yana bincike a cikin addinin Allah kuma yana bincike a cikin abin da ya shafi bokon shi. Ka je ka ji duk abin da yau turawa suke alfahari da shi daga gurin malaman musulunci suka samu. Duk abin da gaba ɗaya, ba wai na rage ba, gaba ɗaya duk wani ilimi da kake ji yanzu turawa da suka ɗaure ma gindi har ka zo kake wa addinin ka karan tsaye a kansu, ka je ka yi bincike mai zurfi, duk abin da suka zo suka watso ma wanda da shi kake alfaharin, kana ganin malaman ka jahilai ne saboda haka, wallahi ka je ka malamai wanda suke yan boko wanda suke bincike a addini za su gaya ma daga ina tushen wannan abin yake. Shi yasa yan boko da yawa sun yi taraju'i, sun dawo suna girmama addini saboda sun san asalin abin da suka karanta a heba waɗancan masu jajayen kunne yan iska matsiyata su suka kawo musu ba. Kusan da wannan. Kuma kar a yi magana kawai ka je ka kwanta kai ta tikar bacci, ba za ka taɓa ganewa ba har abadan abidina. In aka yi magana zuwa za ka je ka yi bincike, ka je ka duba can maganan nan da malamin nan ya faɗa me yake nufi, da gaske yake haka ne? Eh, ka bincika, in ka gano sai ka gane ashe ka yi kuskure, sai ka gyara, to shine ka ci gaba. Amma in ka ce kai da Allah aikin banza, ya kai ne aikin banza, na rantse da Allah, saboda baka yi abin da ya kamata ka yi ba. Ka yi abin da ya kamata ka yi, wallahi inda gaske kake tsakaninka da Allah sai ka dawo kan hanya. To saboda haka zagin dangi da aibanta su, ka ce ka zagi dangin wasu ka ɗaukaka naka, wannan yana daga ciki. Wattanu fil ansabi, da kuma sukar dangin wasu. Suka, ai kabilar kaza suna da ɗabi'u kaza, ai kabilar kaza suna da kaza, ai Hausawa sun cika kaza, ai Terawa suna da rowa, ai wane ne, ai wane ne. A ɗauko wata ɗabi'a a dinga zagi ko ana sukar wasu ƙabilu ko wasu mutane da ita, na rantse da Allah yana daga cikin jahiliya. Abin da yasa ya zama yana daga cikin jahiliya, duk wata ɗabi'a da ake zagin wata ƙabila da ita, da Allah idan wa'azin musulunci ya je musu za su watsar da wannan abin nan ɗabi'un ko ba za su watsar ba? Za su watsar. Da yawa daga cikin ƙabilun Laraba wannan da kuke gani sun fi waɗannan ƙabilun namu hauka, sun fi su hauka. Ƙabilar da akan kaza za ta iya shekara 40 tana yaƙi, akwai ta a Najeriya? Babu ita. Ai an gama ƙabilanci malam, an gama haukan ƙabilanci da jahiliya, yanzu burbuhinsa ake yi. To waɗancan ma addini ya saita su, wanda suka fi kowa mummunan tarihi, amma sanda tarihinsu ya juya ya zama mai kyau saboda addini. To waɗannan ne za su gagara, sai dai in ba a karantar da su ba. Don haka wannan ba za a daina ba, sukar dangin wasu da kabilar wasu. Wal istisqa'u bin nujum, da kuma ɗabi'ar bokanci ta neman shayarwa daga taurari, shine malaman duba, malaman tsubu, a dinga roƙon taurari don su samar da ruwan sama. Musamman ma mutum ya dinga cewa wai ai ba Allah ne ke ba da ruwa ba, wai hayaki ne in ya tashi sai ya je ya daki wane ne, sai ya daki wane ne, sai ya tashi kan teku, sai teku ya tiriri, sai ya hau sama, sai ya narke, sai ya zubo da ruwa. To duk mu yarda cewa a ilimi ya nuna, a ilimin hai'a, ma'anin ilimin geographers da scientists sun tabbatar da haka ne ke faruwa.
Amma dan Allah, da hayakin da ruwan da tahin sai je ya hau sama, da narkewa da yake, da tiririn da wacce kowace heganta kuna minar ja'irina, da iko masu ke yin wannan? Da iko masu ke yi? Ikon Allah. Shikenan, duk sai mu tattara mu dawo gurin Allah. Amma daga lokacin da kace kayi imanin cewa ba Allah ne ke yin waɗannan abubuwa ba, wannan yanayi shi yake haifar da wa har ai ruwa, to anta jahilun murakkabun, bal takadu an takuna kafiran. Ka zama jahili murakkabi, kuma in kai wasa wallahi wannan kalmar ta mai da kai arne wallahi. Haka ka je kai karatunka na kaza ya sa kaza ya faru, yanayin kaza in yi kaza yana kaza, duk kai, amma daga ƙarshe ka mai da ilimi zuwa ga waye? Shikenan, sai ka zauna lafiya. To abin da ya raba mu da kafirai kenan, su waɗannan ilimin mukan nasu kaf suna ganin ba wani Allah a ciki. Shi yasa nan gobarar da aka yi a Amerika ta kwanan nan wanda ta cinye gidaje da yawa da Amerika, ai tsokanar Allah suka yi kwana ɗaya ko biyu kafin gobarar. Wata baturiya yar iska ta tashi ta ce su ba sa neman taimakon Allah a cikin abin da suke yi. Kai, ta ce ma Allah ya gaza, abin da ya kamata Allah ya yi samu a cikin taron su bai samu ba, su wane da wane su suka kwashe rabon, su ne da credit banda Allah. Allah ya ce to naji. Suna watsewa a taron, Allah ya banka musu wuta gaba ɗaya. Ba shi kenan ba, shi ma in ta isa ta fito ta ce ba Allah, ba Allah ne kawo wannan ba. Su don haka a yi hankali dangane da lamarin Ubangiji. Waɗannan abubuwa ga sunan abu ne na jahiliya, amma suna iya kai ga ruguza tauhidin mutum, ya ruguza aƙidarka, ya ruguza alaƙarka da Ubangiji. To wannan yasa ake tsoratarwa cewa mu cire kabilanci a cikin zukatanmu. Don haka wal istisqa'u bin nujum wan niyahatu indal maut. Annabi ya ce abu na huɗu shine an niyahatu indal maut, kwarma ihu da ƙaƙaji, wayyo min shiga uku mun lalace, wayyo rumfa ta karye mana, wayyo kaza, wayyo kaza. Manzo Allah ya ce duk waɗannan abubuwan guda huɗu na hana su, Allah ya hana su, amma akwai al'ummata da ba za ta daina wannan abun ba. Allah ka tsare mu daga cikin masu aikata irin waɗannan ɗabi'u. Abu na shida, ta'assubanci da tahamiyanci na jahiliya da suka cikin dangin wasu da kabilar wasu yana daga cikin siffar kafirci. Ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abi Huraira, Allah ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda biyu huma bihim kufur, mutane suna iya kafircewa ta hanyar su. Na farko at-ta'nu fin nasab, shine abin da muka faɗa a baya, suka dangane da dangin wasu, wan niyahatu alal mayyit, da kuma kakajin mutuwa. Abu na bakwai, kabilanci da ta'assubanci na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya barranta da shi baran baran, babu shi babu shi, ya kuma barranta daga masu aikata shi. Ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa laysa minna man laqamal hududa, duk mutumin da idan musiba ta same shi zai dinga marin fuskar shi, ya gaura wa kansa mari. Shine dalilin da yasa kuka ji mun ce yan Shi'a sun zama munafukai, da ya zama suna yanyanka jikinsu a dalilin mutuwar Husaini. Dan Annabi ya hana ka cutar da kanka saboda bakin cikin musibar da ta afkawa wani. Wannan abin da Shi'a suke yi, kaga sun hura wuta malam, ba takalma, ta kai daga dungun nan zuwa dungun masallacin nan, mutum ya rugo da gudu ya taka garwashin wuta har can dungun. A wasu lokuta idan ta zo da tsautsayi ya kife a ciki ya fara birgima yana ihu, wani a zaro shi a mace, wani a zaro shi ya saɓule, a je a kai shi asibiti. Wai idan ka tambaye su sai suna bakin cikin mutuwar Husaini. To tambayar shi ne, wa ya saka ku haka dan Husaini ya mutu? Allah ne ya ce ai haka jama'a? Annabi ne ya ce ai haka? Ka gansu da kibiyoyi sun ɗaura musu sarƙa da wuƙaƙe, an ɗaura musu sarƙa suna yarfawa gadon bayansu, yana yanka su, jini na zuba, su yarfa nan, su yarfa nan. Wai in an tambaye su me yasa kuke haka, su ce saboda mutuwar Husaini, bakin cikin mutuwar Husaini. Tambayar shi ne, kakan Husaini ne ya saka ku? Waye kakan Husaini? Annabi Muhammadu. Kuma dan Allah jama'a, shin akan in har ya halatta a nuna bakin ciki akan rasuwar wani, shin kakan Husaini ya kamata a nuna bakin cikin rasuwarsa ko kuma Husaini? Me yasa ba sa yi akan kakan? Dan ka gane ba addini ne ya ce ayi ba. Me yasa ba sa yi akan kakan? Ko kakan bai fi jikan daraja ba? Ba za ku ba amsa ba, ko tsoron su kuke ji? Ha, in tsoron su kuke ji, he ku tashi ku watse ku bani guri. Yayi shine gaskiyar magana.
Kakan ya fi daraja ko jikan? Magana kenan malam. To dan me yasa ba a yi akan kakan sai ana yi akan jikan? To wannan shine matsalar da zaka gane in shi'a akan abin da suke ba Allah ne saka su ba, ne saka su ba. To wannan shine tushen maganar. Mutum ya zo ya dinga dukan kanshi saboda wata musiba ko ta rasuwa ko asara ko bala'i ya same shi. Ga sunnonin sun nuna mana in musiba ta same ka me ya kamata kai. Na farko kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka balla da akan musibar da ka afke ni da ita, sannan kuma ka mayar min da wata tafi gurbin ta alheri. In ɗaya ne Allah zai iya baka wanda ya fi ko Allah ba zai iya bayarwa ba? Zai bayar, ya ma bayar da yawa. Nawa ne suka yi rasuwar ƴaƴansu suka yi ta kuka na bakin ciki, amma daga ƙarshe Allah ya mayar musu da wanda suka fi su, sun mamanta da wanda suka mutu. Nawa ne? Nawa ne arzikin su ya ƙare suka sharɓa hawaye ka sharɓan, daga ƙarshe Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wanda suka bari, wanda suka rasa. To sai ka saba wa Allah ne sannan Allah zai baka arziki. Dan haka annabi ya ce wanda ya damari kumatunsa baya tare da ni. Wa shaqqal juyuba, haka wanda ya yaga wuyan rigar shi ko yaga aljihun shi ko yaga rigar shi saboda kukan musiba. Wa da'awa bi da'awar jahiliya, ko kuma wanda yayi da'awar ta jahiliya, ma'ana yake yin abubuwa na jahiliya ko yake da'awa irin ta jahiliya ko yake kuka da ihu irin na jahiliya idan musiba ta afku. Abu na takwas, ta'assubanci da kabilanci na jahiliya jama'a, duk wanda ya mutu a kai to lalle mako masa wuta ce. Kuma annabi ne ya faɗa a cikin sahihu Muslim daga Jundub dan Abdullahi al-Bajali, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Jundub ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata man qutila tahta rayatin ammiya yad'u asabiyya, duk mutumin da ya mutu akan ƙarƙashin tutar kabilanci ko ta'assubanci ko kuma tutar da ba tutar daga kalmar la ilaha illallah ba, tutar banza ta ɗaukaka wasu mutane da wasu ƙarti da wata ƙabila da wani ta'assubanci har aka kashe ka a nan, ko kuma yanzu yana taimakon wata ta'assubanci da ƙabilanci irin yadda yanzu suka taso da ƙungiyoyin Hausawa, ƙungiyoyin Fulani, wasu ba kare haƙƙin Allah da manzansa ne ya dame su ba, a'a kare haƙƙin Hausawa. To ni dai Bahaushe ne bana ciki, ni Allah ne mai kare haƙƙina, ko ba haka ba ne jama'a? Allah ne mai kare haƙƙina, ba wani ƙato da zai kare min haƙƙi sai Allah. Ni ban yarda da kai ba, kar ka sake sani a cikin wannan ƙungiyar taka. Jama'a na ga takarda da take ɗauke da sunayen 'yan wannan ƙungiyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, mafi yawancinsu in baka ce dukansu ba arna ne, har da fastoci a ciki. Tana nan akan wayata, idan ka zarge ni da ƙarya in mun tashi ka zo in nuna ma. To na irin kabilanci na Hausawa ake so a kiyaye, duk an cire musulmin ciki an tara arna a ciki. Shi yasa waɗannan 'yan bandit ɗin mu muna tufka su kuma suna warwarewa. Kullum muna magana a tsaya a yi sulhu da mutanen nan, a daina rura wutar kabilanci, tana cikin abin da ta hana daƙilewar wannan bala'i da muke fama a yankunan arewacin Najeriya. Amma wasu suna nan suna ta hura wutar wannan. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko kuma ya zo yana taimakon wata kabilanci, to fa qitlatun jahiliya, in an kashe shi kisa ne irin na jahiliya, ba kisa ne na musulunci ba. Allah ka tsare mu daga mutuwar da ba ta musulunci ba ya Allah. Jama'a ya zamu shawo kan wannan mas'ala ta kabilanci tunda mun ji masifar da ke cikin ta cikin huɗu ba guda huɗu. Don haka bai ishe ka ba sai ka je ka ji huɗu ba farko da ta biyu da ta uku, ka tsallake ta satin da ta wuce ka hada da ta yau, to sai ka hada ka fitar da menene fitinar. Abinda za mu tashi sati mai zuwa shine menene magunguna da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka tanadar mana wanda zai iya cire mana ɗabi'ar kabilanci a cikin zukatanmu. Don ba wallahi ba za ka ankara ba, za ka ga kai ma kana da wata ɗabi'a ta kabilanci ba ka ankara ba. Ai na faɗa muku anan, duk mutumin da kullum zai duba ma'aikatarsa sai ya ga ni kan fulanin mutum nawa ne a ma'aikatar nan. Ba wai damuwarsa musulmi yan uwansa mutum nawa ne a ma'aikatar nan ba. Ku gaya masa ni na gaya masa yana da nau'in kabilanci a cikin zuciyar shi. Duk mutumin da zai duba ya ga an yi rabon kaza, Hausawa nawa suka samu? Wannan Hausawa ne ba tunaninsa musulmi yan uwansa ko daga wannan yare ne suka samu wannan abin, shi wasu ba su samu ba, ba wannan ne tunaninsa ba. Ku gaya maku, ni na gaya masa annabi ya faɗa, yana da nau'in kabilanci a cikin zuciyar shi. Sai ka cire, ka yadda musulmi musulmi ne ko daga wannan yare ya fito. Kuma wannan shi zai sa duk inda ka gan shi baka tunanin daga wannan yare ne, zaka taimake shi in taimako yake nema, zaka ba shi shawara in shawara yake nema, zaka tsaya masa in tsayawa yake buƙata. Duk abin da yake buƙata na tallafi da agajin duniya da lahira, in kana da wannan tunanin na cewa musulmi ne kawai dan uwanka, ba ruwanka daga ina ya fito, zaka taimake shi. Amma daga lokacin da ka mayar da zuciyarka tana tallata wasu yaruka da wasu ƙabilu da wasu yankuna da wasu mutane daban, to wallahi ba wai maganar ƙabilanci ba, ina jiye maka wallahi zaka iya fita daga da'irar tauhidi, zaka iya fita daga da'irar aqida, zaka iya fita daga da'irar la ilaha illallah. Allah ya tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya, ya tsare mu da ya tsare mai mana imanin mu, ya tsare mana musuluncin mu, ya tsare mana harsunan mu, ya tsare mana zukatan mu, ya tsare mana iyalan mu, ya sa albarka a cikin harkokin mu. Ya Allah, muna da iyalai, Allah ka sa wa iyalan mu albarka ya Allah. Ya Allah, muna da ƴaƴa, Allah ka saka musu albarka ya Allah. Ya Allah, muna da mata, Allah ka saka musu albarka. Muna da iyaye rayayyu, Allah ka saka musu albarka. Muna da matattu, Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Muna da dattawan gari, Allah ka ƙara musu albarka. Muna da 'yan siyasa masu imani da addini da aƙida, Allah ka ƙara musu albarka cikin siyasarsu. Muna da waɗanda suke taimakon addinin nan naka ya Allah, dare da rana, a wannan masallaci da a wajen wannan masallaci. Mun san sun taimaka ko ba mu san sun taimaka ba, ya Allah ka taimake su duniyarsu da lahirarsu. Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a arewacin Najeriya da kudancinta da gabashinta da kuma yammacinta gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah, duk wanda ke so he ya dakushe mu, ya dakushe addini, in mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka dankwafe shi ya Allah. Allah ka hana shi sakat ya Allah. Allah kar ka bashi nasara ya Allah. Ya Allah, duk wanda yake so ya gan mu cikin fara'a da walwala da addini, Allah ka hada mu cikin wannan fara'a da walwala da addini. Wanda duk yake so ya gan mu mun shiga uku mun lalace, Allah in mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne ka shigar da shi uku sau uku ya Allah, kafin mu ka shigar da mu guda ɗaya ya Allah. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah ka tashe mu a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a aljanna, ka haɗa mu da manzon Allah da sahabbansa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a cikin jihar mu ta Gombe. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a jihar mu ta Gombe. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a gidajen mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a kasuwanninmu da guraren ibadarmu da guraren aikinmu da harkokinmu na nema ya Allah. Allah ka ƙara mana albarka. Wanda suke cikin talauci Allah ka cire su ya Allah. Wanda suke da wadata Allah ka riƙe musu wadatar ka ƙara musu ya Allah. Wanda bai da aikin yi Allah ka bashi, wanda yake da shi Allah ka riƙa masa ya Allah. Ya Allah ka wadatar da mu da abin da ka ba mu na halal ya Allah. Allah kar ka kai zukatanmu zuwa ga abin da yake haramun ne ba namu ba ya Allah. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.